Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin salawatu rabbi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira, amma ba'du. A yan uwa jama'ar musulmai, ina mana salama ta addini musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan hukumar Hizba ta jihar Kano, ni Harun Muhammad Thani Ibn Sina, babban kwamandan Hizba na jihar Kano, nake muku fatan alkhairi. Kamar dai yadda aka sani, cikin ci gaba da yunkuri da muke yi na tarbiyya da tsabtacewa da gyarawa na hankulan al'umma da zukatansu da kuma ainihin ɗora su akan gwadabe na tarbiyya. A yanzu haka hukumar mu ta Hizba ta dubi wata fuska ta wanda al'amari yake damun jama'a, sannan kuma shari'a ma bata yi da shi. Na uku kuma dama akwai doka a kansa. Wannan matsala ita ce ta wato cakuɗa ko gwamutsa maza da mata akan abin hawa, musamman ma wato mashin mai kafa uku. Akwai doka da gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da ita tun shekara ta 2005, wadda take haramta ɗaukar maza da mata a gwamutse, sai ta togaciya in ba muharraminta ba ko kuma yaro wanda bai fice shekara 12 ba. Wannan shine abin da aka iya yadda mace da namiji su iya shiga. Wanda muharrami kuwa an sani abin da ake nufi shine wanda babu aure a tsakaninki a shari'ar musulunci. Na biyu, waɗanda suka yi taurin kai an tanadi wato hukunci ga duk wanda ya wannan, cewa in ma dai a hana masa tuƙi na tsawon watanni 6, in ma a ci tararsa ta 5,000, in ma a yi masa bulala 10, ko kuma a haɗa masa guda biyun gaba ɗaya idan ya kunnen ƙashi. To don haka, to bisa ga wannan, mu hukumar Hizba muke kira ga jama'a na farko tukunna. Jama'a, ku sani wannan abin gata ake mana. Ku a ƙashin kanku ku ji tsoron Allah, kar ku yi. Musamman ma mata, duk lokacin da zaki hau abin hawan ma zaki iya kai mai haɗawa ne ko kuma ba mai haɗawar ba ne. In ya ga miki mai haɗawa ne, shi kin ga ba za ki hau ba. Ba daɗi a ce a ɗauko ki kuma a tsaida mashin a ce ki sauka ko ka sauka a wurin da ba kya son a ganki a wurin, ko a wurin da ba za ka so a ka sauka ba, ko ba za ka samu wani abin hawan ba. Na haka ina sanar da al'umma cewa wannan abin gyara kayanka ne. Dama wannan abu ya da mutane. Shari'a ta addinin musulunci hatta a gurbin sallah sai da ta tantance tsakanin maza da mata. Annabi alaihi salatu wasalam in aka yi sallah a masallacinsa, yadda hadisai suka tabbatar, yakan yi jinkiri baya tashi daga inda yake saboda a ba mata dama. Saboda muhimmancin wannan har ƙofa ya sa aka buɗe ta musamman, ana kiranta babu nisa. Sahabbai suka ce akwai wanda yake cewa tun da aka keɓe ƙofar nan ta babu nisa ban taɓa shiga ba hannabar duniya, bai taɓa shiga ta wannan ƙofar ba, tunda an ce ƙofar mata ce. Sannan annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku mata ku daina kutsawa cikin maza in kuna tafiya. Karkashin wannan doka ce ta sa matan sahabbai in suna tafiya saboda bi bango sukan ce wani lokacin kamar mayafinmu da muke ya makale a jikin bango saboda ƙoƙarin nisata da maza. To balantana a ce yau ga ‘yarka baliga ko ga matarka, a ce yau ga ƙugun wani ga nata, tana numfashi yana numfashi, yana guga jikinta tana guga, a gari irin na Kano, a gari irin na shari'a, a gari irin na Hizba. To fi sabilillahi wannan daga wannan wata daga farkon shekara ta 2020, 1 ga wata, wannan doka za ta fara aiki. Kuma dakarun Hizba mu suna nan tare da 'yan karota, duk tare za mu aiki da duk wasu jami'an tsaro na kulawa da tarbiyya. To dukkaninsu gaba ɗaya za mu yi aiki tare da su don kiyayewa. Mu buƙatar mu kar ai in so samu ne tun daga 1 ga wata mu gaba kowa. Kuma abin sha'awa, na kirawo dukkanin ƙungiyoyi na 'yan ade da sahun sun zo nan, na yi mitin da su, sun yi min alkawarin cewa wannan dama su ma dokarsa haka take, kuma suna lale marhabin. Saboda haka kaga kenan duk wanda muka gani to muna ganin mai kunnen kashi ne kenan yayi. In so samu ne tun daga ran 1 ga wata ayi biyayya muga kowane mashin, in mace ce ita kadai ce, su kadai ne mata, in maza ne su kadai ne maza. Wannan su ne abin da muke so in Allah da jama'ar gari da jama'ar ku ba mu haɗin kai mu ci nasara, ku ba mu haɗin kai tarbiyya ta kyau, ku ba mu haɗin kai mu taimaka addinin musulunci. Muna godiya ƙwarai.